Salamu alaikum jama'a, barkanku da yau, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ina mai baku haƙuri na ɗan wani lokaci da muka ɗauka na rashin kawo muku labarai. Muna ɗauke da labarai daban-daban wanda ƙasar Nijar tana nan tana ƙoƙarin ƙulla alaƙoƙi da kamfanunnuka. Yanzu dai ku biyo mu domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Wannan labari ne mai mahimmanci wanda duk wani ɗan Nijar ya kamata ya saurari wannan labari. Idan wannan bidiyo ya burge ka, kai sharing, kai liking, ka ƙara da subscribing idan baka yi subscribing ba, kalmar abonner da kalmar Faransanci. Fatan alheri zuwa gare ku. Ku biyo mu domin jin labarin da muke ɗauke da shi.
Suka rattaba hannu kan yarjejeniyoyin haɗin gwiwa a fannin mai da ke nuna dawowa da kuma ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, biyo bayan takaddamar da ta kunno kai a shekarar 2025, abinda Aisami Ciroma, ɗan fafutuka mai sharhi kan arzikin ƙarƙashin ƙasa, ya yaba da shi, yana cewa kuma gwamnatin ta bi sau da ƙafa don tabbatar da aiki da waɗannan yarjejeniyoyin.
Abubuwa ne wanda mun yaba kuma muna ƙara musu ƙarfin gwiwa. To sai dai a kiyaye, shi rubutu daban kuma zartarwa daban. Lalle ne an yi rubutu an samu maslaha, to ya kamata yanzu gwamnatin Nijar ta nemi mutane na gari wanda za su bi sau da ƙafa a zartar da wannan alƙawulla wanda ƙasar China ta ɗauka, a tsare a gani sun zartar da su.
Yarjejeniyoyin dai sun haɗa da rage farashin jigilar bututun mai daga dala Amurka 27 zuwa dala 15 kan kowace ganga, lamarin da zai baiwa Nijar kin damar samun ragowa har ta sama da dala Amurka miliyan 106 cikin watanni 12. Da haka kuma an cimma yarjejeniyar samun kashi 45 cikin 100 na hannun jarin kamfanin WAPCO, reshen CNPC da ke kula da bututun mai tsakanin Nijar da Benin. Ahmadu Ɗankwari, wani mai nazari kan al'amuran yau da kullum a ƙasar, cewa yake ba girin girin ba dai ta yi mai.
Wannan kuɗaɗe da ƙasar Nijar za ta samu da ma wasu gurace-gurace da gwamnati, tunda na gani hal ya ma kirkira wani kamfani na ƙasa wanda zai iya kula da pipeline kin nan wanda ya wuto daga Saga da mai Soras da sauran wancan pipeline kin. To wannan ya kamata a ce an sa mutane da kirki wanda za su tsaya su yi aiki tsakani da Allah dan ƙasa ta bunƙasa kuma dan ƙasa ta yi amfani, kuma ya zamanto arzikin da za a samu ya zamanto al'umma sun gani a kas. A lokacin nan ne za su san da cewa ana yi a gidansu kuma su yi Alasan barka.
Nijar da CNPC sun amince da mayar da kuɗaɗen shigar da ake samu daga ɗanyen man da ake fitarwa zuwa Nijar, matakin da ke nufin ƙarfafa tattalin arzikin da cibiyoyin hada-hadar kuɗin ƙasar. Abinda Adamu Umaru na ƙungiyar RENAC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar ke fatan ganin talaka ya samu rabon shi.
Talaka ya ga arzikin ƙasa ya yi unhwani da shi, ai ba ke ba sai an rarraba ma kowa kuɗi, amma an aka yi hanyoyi talaka zai unhwani da shi, an aka yi gidan likita talaka zai unhwani da shi, aka sa magunguna a gidan likitoci talaka zai unhwani da shi, aka gina makarantu talaka zai unhwani da shi. Kenan har yanzu kuma in aka yi ba da ƙarfi wajen noma da kiwo, wayannan duka abu ne wanda za su amfani talaka da harkar kasuwanci.
Ƙarƙashin waɗannan yarjejeniyoyin kuma za a samun ƙaruwar yawan 'yan ƙasar ta Nijar da kamfanonin mai da 'yan kwangilar suke ɗauka aiki, wanda hakan zai ba da damar samar da guraben ayyuka 452 nan da shekarar 2030. Ma'aikatan Nijar za su kai kashi 90 cikin 100 na yawan ma'aikata a CNPC Nijar Petroleum. Yarjejeniyar za ta kuma ba da damar samun kashi 60 cikin 100 na mukamman gudanarwa da kashi 80 cikin 100 na ayyukan gudanarwa a WAPCO, yayin da kashi 85 cikin 100 na ayyukan matatar mai a SORAZ za su kasance hannun ma'aikatan ƙasar na Nijar.
To madalla a
To kun ji inda shirin mu tsaya, yanzu kuma muna ɗauke da wani labari. Ranar 10 zuwa ranar 14, ministan tsaron ƙasar Nijar Janar Salihu Modi ya kai ziyara aiki a jihohin jihar Tawa da Doso da kuma Tillaberi, inda ya kai ziyara muhimman wurare. Ziyarar tashi dai ta mayar da hankali ne wajen ƙarfafa ma jami'an tsaro ƙarfin gwiwa wajen aiwatar da harkokin tsaro da kuma ƙara alaƙar ƙara jaddada alaƙar jami'an tsaro da talakawa, jama'a kenan wanda suke yankin. Wannan dai Janar Salihu Modi ya ce dukkansu da su da talakawa jama'ar da suke cikin yankunan duka ɗaya suke, su ma dai tamkar iyaye suke gare su, dole ne su samu kyakkyawar kulawa a ƙarƙashin su. Mene ne ra'ayinku? Wannan labari idan ya ƙayatar da ku, to ku danna mana liking, ku sharing domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Idan kuna Bibiyan mu, kuna kuma yi mana comment da shawarwarin da za ku dinga ba mu, kuna ba mu ƙarfin gwiwa da kuzari wajen kawo muku labarai na gida Nijar.